APC, APC, ƙaryar doki, ƙaryar lema.
Daga nan Kaduna, wurin ƙaddamar da ƙungiyar mata zalla ta samun nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, muke gabatar muku da shiri na musamman ƙaddamar da wannan ƙungiya.
Sabon gwamna Uba Sani. APC a Kaduna. Asiwaju ne shugaban ƙasa, mu ba za mu
Sabon gwamna Uba Sani, APC mu Kaduna.
Asiwaju ne shugaban ƙasa.
Yayin da ranar da aka daɗe ana dako na ƙaddamar da ayyukan ƙungiyar Arewa Women for Tinubu and Uba Sani Door to Door Campaign ya yi. Ko kun san manya-manyan hujjoji da zai sanya matan Arewa su sake yin markamar kan ƙuri'a ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Uba Sani?
A federal level muna da so many initiatives da aka tsara. Mun yi dokoki na tabbatar da cewa kowace 'ya mace an ba ta empowerment, an ba ta dama ta harkar ilimi, an ba ta dama na yadda za ta tsaya da kafafuwanta, kuma an ba ta dama na 'yancinta.
Kura inda ga Uba Sani, mutan Kedi waye saura.
Kun san
Ko ya zuwa yanzu matan Arewa sun amsa kiran da shugabar wannan ƙungiya kana jagorar gidauniyar Hajiya Sa'a Dogon Bauchi Foundation ta yi na sake zaɓen jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa?
Duk inda Sa'adu ta ce mu shiga, za mu shiga fa, ina gaya muku. Amma menene za a yi mata a madadinmu? Idan akwai kunnuwa a nan na Tinubu da ruhun shi, to su tambaye shi. Idan abin da muke so ne, to fa muna so fa a bamu minista fa.
Makiya ko ba su so ba.
APC ce alƙibla ce ko ya kurwan gulbi mai su.
Mai sauraro, ko ka san irin kabaki da ma goma ta arziki da Hajiya Sa'a Dogon Bauchi ta shirya yi wa mata a wannan sabuwar tafiya?
Kowane local government ina so a cika min da ita. Kowane local government ina so ga mata 30,000 an yi rajistar ta a cikin wannan wurin. Kowane local government target ne na baku, kuma wallahi akwai babban alkhairi, akwai kuma babban reward da za mu yi muku wanda suka aikata wannan duk.
Uba Sani zaki mai kura ƙarfi. Asiwaju ga gwamna Uba Sani, Sa'adatu ta ce sun fi. Arewa Women for Tinubu, Uba Sani kuna ishe kowa.
Waɗannan da ma sauransu duk za ku ji a cikin wannan shiri na musamman. A yi sauraro lafiya.
Ruwa, mama sa'a, ruwa. Ruwa, mama sa'a, ruwa. Sa'a Dogon Bauchi Foundation, ba mu ruwa sa'a. Amanar gwamna ikon Allah, Hajiya Sa'a. Ke dai kin zama tole tafi, Hajiya Sa'a. Masu rubuta abin alkhairi, Hajiya Sa'a. Amanar Malam Uba Sani, ba mu ruwa sa'a. Gun mai ko aka ɗau gyaɗa, mai mana ce sa'a, mai aiki Hajiya Sa'a. Kai mai son ci gaban
Mai sauraro, barka da warhaka, muna baiwa kowa girman da Allah ya bashi. Ranar 8 ga watan Mayun shekarar 2026 rana ce mai matuƙar muhimmanci wacce tarihinta ba zai kankare ba a babin siyasar Najeriya. Rana kenan da garin Kaduna ya yi cikar farin dango domin shaida ƙaddamar da gagarumar ƙungiyar nan ta Arewa Women for Tinubu and Uba Sani Door to Door Campaign. Ƙungiya kenan da za ta shiga lunguna da ma saƙuna na jihar Kaduna da sauran jihohi na arewacin Najeriya domin neman arziki da ma tabarraki na sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Balaraban gwamna Sanata Malam Uba Sani a karo na biyu. Taron da ya samu mahalarta daga dukkanin jihohin Arewa 19, inda ya samu armashi na halartar mataimakiyar gwamnan Kaduna Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe da ƙaramar ministan ilimin tarayyar Najeriya Farfesa Suwaiba Sa'id Ahmad. Sai mai son jam'iyyar APC ta tsaye da ita takarar gwamnan jihar Kwara Hajiya Aisha Ahmad Pategi, inda dukkanin suka amsa kira na kwamishiniyar hukumar gida ta ƙasa reshen jihar Kaduna Hajiya Sa'ar Dogon Bauchi ta shirya domin ƙaddamar da wannan ƙungiya. Bayan da mahalarta wannan gagarumin taro suka natsu suka zauna, sai Dr. Yahaya Aminu ya yi jawabin maraba kamar haka.
In yi ma kowa barka da zuwa wannan muhimmin taro, musamman ma ita mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza Balarabe Sabuwa da matar tsohuwar gwamnan jihar Kaduna Hajiya Fatima Muktar Malam Yaro da sauran manyan baƙi da suka samu halartar wannan zuwa wannan wuri da iyayen mata baki ɗaya.
Wanda suka jajirce suna baiwa wannan jam'iyya da wannan tafiya na His Excellency President Bola Ahmed Tinubu da His Excellency Senator Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, so biyu ne. Muna fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya sa a koma gida lafiya. Kuma duk inda ka ga mata sun haɗu, to ka san nan ne ƙuri'a take. Suna da ƙuri'ansu, suna da ƙuri'an 'ya'yansu, da ƙuri'an mai gida, da duka sauran jama'a. Kuma iyayenmu mata sun fi kowa alkawari. Idan suka ce za su yi, to babu gudu babu ja da baya. Saboda haka tun da muka ga mata sun haɗu suna baiwa wannan tafiya goyon baya, sun jajirce, mun tabbatar cewa nasara na tare da mu. Muna fatan a yi taro lafiya, kuma Allah koma da kowa gidansa lafiya. A madadin jagoro na tafiya, mu nema kowa barka da zuwa. Thank you very much.
Dogon Bauchi Foundation ya zama mai dubin reshe, kowa ya shaida foundation ya tsaye ne akan tushe. Allah ya ba mu alkhairi, ba wani masu jayayya. Dogon Bauchi Foundation haske. Dogon Bauchi Foundation sai ke. Dogon Bauchi Foundation ne giwa. Mu je gwamna Uba Sani mai aiki da ma'auni, ko da babu manoni mu sai dai gwamna Uba Sani. Ruwa ruwa dai gwamna, malam ruwa ruwa Uba Sani, ka zama to bulldozer.
Da yake dai taron kaddamar da wannan ƙungiya da Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi ta kafa mai suna Arewa Women for Tinubu and Uba Sani Door to Door Campaign ya gudana ne a nan jihar Kaduna. Hakan ya sa mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, wacce ta wakilci gwamnan Kaduna Malam Uba Sani a sa'ilin wannan taro, ta isa da saƙon gwamnan jihar Kaduna da ma matan jihar kamar haka.
Ina miƙa godiya ta musamman ga wadda take jagorantar wannan ƙungiyar, Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi, saboda wannan kyakkyawan shiri da tsari da kika yi. Hajiya, kin kasance cikin mutane da na sani masu son Asiwaju sosai sosai da kuma Uba Sani. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ci gaba da kare ki, sannan abin da kika sa gaba, Ubangiji Allah ya sa ki nasara. Wannan gangamin gida-gida na ɗaya daga cikin hanyoyi mafi inganci wanda zai kawo mutane ko wannan mutanen ƙungiyar su zama kusa sosai da mutane wanda al'ummanmu. Wannan aikin da za ku yi yana da mahimmanci sosai. Kun riga kun yi magana, ita women leader ta ce har gado-gado za ku bi, ita kuma Hajiya Sa'a ta ce har in mutum yana toilet. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Da Asiwaju da shi gwamnan mu Uba Sani da duk sauran gwamnonin Arewa sun riga sun yi shimfiɗa mai kyau akan ayyukan da ya kamata a yi ma jihohi. To ya kamata akan wannan, ya kamata a sake ba su dama su dawo saboda su ci gaba da wannan ayyukan, saboda mu samu walwala da zaman lafiya a ƙasanmu, balle ma ƙasan Arewa. Ina roƙon Allah cewa duk lokacin da kuka fita kuka je wannan aikin, cewa Ubangiji Allah zai kare ku, Ubangiji Allah zai kai ku da inda za ku je lafiya ya kuma dawo da ku lafiya. Wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne. Kun san abin da muke ciki yanzu nan a ƙasar nan, kun san yadda mutane suke maganganu, amma na tabbata Allah Ubangiji zai ba ku hikima da basira yanda za in kuka shiga za ku iya jawo ra'ayin mutane su gane abubuwan da suke faruwa, sannan su san cewa an yi shimfiɗa ne. Ku dinga gaya wa mutane cewa idan za a rusa gini, ina ji kwana ɗaya kawai ake ɗauka a yi wannan rusau ɗin ko, amma gini fa ai sai ya ɗauki lokaci. To abin da yake faruwa kenan. Yanzu dai an riga an fara gini, amma ba mu wuce foundation ba, muna kan foundation. To ya kamata mu sake ba da izini ko mu sake ba da dama wayannan mutanen su dawo saboda a ɗaga wannan gini har ya kai lintel, har a kai a sami shi roof, sannan a yi furnishing. Ina roƙon Allah Ubangiji ya iya mana, Ubangiji Allah ya wuce mana gaba. Wanda kuma aka ba su kyauta na tallafi ɗazu, ina son kusan cewa wannan fa ba shine ƙarshen aikin ba, yanzu ma aikin ya fara. Wannan yabon da aka yi muku na ƙarfafawa ne saboda idan kuka koma ku ci gaba da wannan aikin da kuke yi. Kamar yadda Hajiya Sa'adatu ta faɗa, akwai wayansu kyaututtuka masu muhimmanci da za su zo nan gaba.
An ce za a ba da takardu wanda za a yi rajistan mata. To, dan Allah dan Annabi, a ɗauki wannan aikin da muhimmanci sosai. Idan aka je daga yau, idan aka koma a fara wannan registration ɗin, in Allah Ubangiji ya yarda kuma za ku ga mun cimma nasara. Ko ina muka je za a riƙa cewa mata su suke fita suna zaɓe. To, wannan karan ma mu nuna musu cewa eh, mun yarda da wannan, mu muke fita muna zaɓe, mu kuma za mu zaɓi shugabannin da za su zo su ci gaba mana da ayyukan da zai kawo mana tsaro, da zai raya karkara, da za a ci gaba da kiwon lafiya, da za a ci gaba da bamu ilimi. Ina roƙon Allah Ubangiji ya taimaka mana yanda muka zo nan lafiya. Duk abubuwan da muka yi a nan, ina roƙon Allah idan muka koma gida mu yaɗa wannan labarin, mu gaya mu makwabta, 'yan uwanmu da duk saura. Dan Allah kar ku tsaya nan Kaduna State kawai. Kun ga an ce Arewa Women ne ba? To, Arewa fa muna da jihohi guda 19. To, duk wata da take wata shugaba a wannan ƙungiyar, ya kamata idan kina da wata kawa a wani jiha, ki gaya mata gashi abin fa da ake yi, saboda ita ma su san yadda za su ɗaura niyya, saboda a samu ci gaba, a samu abubuwan da ake nema a nasu jihan. Ubangiji Allah ya taimaka mana, Ubangiji Allah ya mana albarka, Ubangiji Allah kuma ya bamu nasara. Na gode.
Ga APC, APC, ƙaryar doki, ƙaryar lema.
Ga APC, APC, ƙaryar doki, ƙaryar lema.
Ga APC a Kaduna, Uba Sani kawai lissafi.
Ga APC, APC, ƙaryar doki, ƙaryar lema.
Ce gwamna, gwamnan yau, gwamnan gobe da ikon Rabbi.
Ga APC, APC, ƙaryar doki, ƙaryar lema.
Uba Sani Ka ƙyale su da sadar su, idan ilahu ya so ka koma.
Ga APC, APC, ƙaryar doki, ƙaryar lema.
Sai ka koma. Wada Allah kairi ko yi shiru, ga gwamna da ya fi dubu.
Ga APC, APC.
Ita kuwa ƙaramar ministar ilimin tarayyar Najeriya, Farfesa Suwaiba Ahmad Sa'id, wacce ta wakilci gwamnan jihar Jigawa a sa'ilin ƙaddamar da wannan gagarumar ƙungiya ta sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da gwamnan Kaduna Malam Uba Sani, Ca ta yi yabon gwani ya zama dole irin wannan hoɓɓasa na Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi. Ko a maza ma sai an tona za a samu mai irin wannan ƙoƙari.
Mata a Najeriya kowa ya sani in za a dama sai an dama da mu, haka da ko ba haka bane? Su waye suke fita su zauna duk awon da za a yi sai sun jefa ƙuri'ansu? Mata ne. Su waye suke zuwa su yi rijista su tabbatar suna da voters card? Mata ne. Waye suke da mazan? 'Ya'yan na waye? Mazajen na waye? In babu mu zai yiwu?
Bai yiwuwa.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa gwamnatin President Bola Ahmad Tinubu ta tabbatar da cewa ta fito da shirye-shirye da za su taimaka wa mata wajen ba su ƙarfin gwiwa domin su san cewa an san da zamansu. A federal level muna da so many initiatives da aka tsara, mun yi legislation, mun yi dokoki na tabbatar da cewa kowace 'ya mace an ba ta empowerment, an ba ta dama ta harkar ilimi, an ba ta dama na yadda za ta tsaya da kafafuwanta, kuma an ba ta dama na 'yancinta. Kuma abin da ke faruwa a federal shi ke faruwa a state. Kowa ya shaida Gwamna Uba Sani, mata suna cikin gaba-gaba na administration ɗin shi in terms of abubuwa da ya musu na harkar ilimi, na harkar 'ya'yansu, na harkar empowerment. Don haka wannan door to door campaign din yana da amfani, saboda wasu ba su san me ake ciki a cikin gwamnati ba. Muna buƙatar mu bi su domin mu ba su mu creating awareness, mu ilmantar da su akan abubuwan da ke faruwa da tsare-tsaren da gwamnati ta tanada saboda mata. Don haka ina ma 'yar uwata Honorable Sa'adatu Dogon Bauchi fatan alheri, kuma muna fatan cewa su sani cewa duk wani support da ake buƙata daga wurin duka, tun daga state har federal, akwai wannan support din. Kuma muna tare da ita, muna aiki tare da ita. Kuma duk wani wanda zai samu mukami a yau, muna masa fatan alheri, kuma muna musu addu'a yanda aka ɗauko su a cikin mutane dubunnai aka ware su aka ga cewa za su iya. To, muna musu fatan cewa su sauke wannan nauyi domin su tabbatar da cewa mata an nuna musu cewa suna da amfani kuma suna da ranar su. Na gode.
An gwamna na Kaduna ba sauyi ka bi jini.
APC, APC, ƙaryar doki, ƙaryar lema.
Ga tausan al'ummar sa Kaduna.
Ita kuwa coordinator ta Arewa Women for Tinubu Uba Sani a jihar Kaduna, Hajiya Lami Uba, ta yi li'irabi ne game da muhimmancin wannan ƙungiya da kuma irin rawar da za ta taka domin sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan Kaduna Sanata Malam Uba Sani.
Mata, sannunmu, kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Allah kuma ya saka ma wannan shugaba da alkhairi da ta yi tunanin tara mu a nan wajen. Mun amince kuma mun yadda, kamar yadda yake a rubuce, za mu shiga sako da lungu, ma'ana door to door, ba ma door to door ba, har bed to bed za mu shiga. Duk inda ake shiga za mu shiga. Mun daɗe ba ma jin tsoro, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske na ga wasu mata nan waɗanda suke jajirtattu ne, ba ma sai na ambaci sunansu ba, ina faɗa su ma sun sani. Za mu tsunduma mu je mu nemo ƙuri'a, kuma mu 'yan grassroot ne, muna alfahari ne da grassroot. In an tashi daga jiha, ba inda za a dire sai ward, sai polling unit. To muna alfahari da nan wurin. Duk inda Sa'adatu ta ce mu shiga, za mu shiga fa, ina gaya muku. Amma menene za a yi mata a madadinmu? Idan akwai kunnuwa a nan na Tinubu da ruhun shi, to su tambaye shi, in ji ni, ni Hajiya Lami Uba, menene za a yi mata wanda mu muke so? Idan abin da muke so ne, to fa muna so fa a bamu minista fa. Ministan mata muke so a bata. Idan aka bata ministan mata, to an biya mu. Za mu yi aiki ba dare ba rana, insha Allahu. Amma me za a bamu wanda za a kira Sa'adatu Dogon Bauchi ita ce aka ba a madadinmu? Muna jiran amsa daga wajen Tinubu fa, muna jiran amsa nan daga wajen Uba Sani fa. Daga yanzu ba za mu ƙara tura mota ta buɗa mana ƙura ba, sai an tabbatar mana za a karrama Sa'adatu Dogon Bauchi. Mu matan nan na jihar Kaduna, insha Allah kuma za mu yi aiki, za ku sha mamaki, saboda yanzu abubuwan da take yi ɗin nan, akwai maza sun fi 100, sun fi miliyan 1 ba su yi ba. Muna siyasa tuntuni, muna bin kafa kowa. Maza 'yan siyasa, ta yi abin da mazan ba su yi ba har yau. Na yi ƙarya? Cikin magana na faɗa. Mazan nan ba za su iya tara mu a nan ba, saboda in sun tara mu a nan, in aka mana alkawarin a nan za a bashi. So shi yasa da muka ga ita mace ce yar uwanmu ta kira mu, kuma mun zo mun fito, ba ma mun fito ne da kucanmu da kwarkwatanmu ba, mu kaɗai ne muka fito, mun wakilci 'yan baya. To amma menene za a yi mata? Muna neman minista, muna neman minista, kuma za ku ga aiki. A gaya ma Tinubu fa, wannan saƙon Tinubu ne. Mun sani tana kwamishina yanzu ta ƙidaya ɗaya bayan ɗaya. Duk ƙasar nan yanzu a tafin hannunta suke ko? To bai ishe mu ba, muna neman minista ne kawai. Yawwa, muna neman minista. An kuma ba za a ba da minista ba, to a ba ta mataimakiyar shugaban ƙasa kenan kawai, an huta, an wuce wajen. To Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mata jagora, kuma Allah ya ba mu ikon cika umarni da alkawari da muka ɗaukan mata. Ina fata kuna ji na, ku coordinators na local government, ku kasa kunne ku ji. Kuna ji na? To aiki na gabanmu, aiki na gabanmu. Kada kira ki coordinator kawai ki dinga cewa, "Eh, ni ce coordinator a local government kaza," amma ba ki aikin komai. Ki yi ɗamara tun yau, muna tashi daga nan ki je ki fara shiryawa. Yanzu aiki zai fara, saboda in ana rantsar da mu yanzu, to aiki ya fara. Kowa ta shirya. Ina mana fatan alheri. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri. Allah kuma Ubangiji ya ba mu sa'a. Duk kujerunmu da muke nema, Allah ya tabbatar mana su. Muna neman sanata a zone 1 a wajen Ramalan Yero, Ubangiji Allah ya bashi. Yawwa, muna nema a Central, muna nema a zone 3, duk dai akwai su. To Allah ya ba su, Allah ya tabbatar musu. Gwamna Uba Sani, kun san dama zai wuce, ba mai tauye mai wannan kujera sai Allah. Kun san Allah in ya ce kun fa yakunu, ba wanda ya isa. Haka Tinubun nan da kuke gani, dan baban nan ya ma wuce kawai. Ku rubuta ku ajiye, ku ce Hajiya Lami ta yi magana yau, za kuma ku gani. Allah ya ba mu sa'a. Mun gode.
A Kaduna, Asiwaju ne.
Gefe guda kuwa, ita mai gayya mai aiki, kwamishiniya hukumar ƙidaya ta ƙasa reshen jihar Kaduna, shugabar gidauniyar Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi Foundation, kana yanzu jagorar ƙungiyar Arewa Women for Tinubu and Uba Sani Door to Door Campaign, Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi, ta gabatar da jawabinta ne mai ratsa zuciya game da dalilin da ya ta yi wannan dogon tunani na kafa wannan ƙungiya daidai wannan bigire. Ta ma dai lissafo irin goma ta arziki da ta yi wa jagorar wannan ƙungiya a jihohin Arewa 19, inda ta ba su kyaututtuka da kuma karramawa a matsayin abin farko na tafiyar wannan ƙungiya, domin su samu karsashi da ma annuri na yin jagoranci yadda ya kamata.
Ina son yi bayani akan Arewa Women for Tinubu. Mun kafa shi duka state guda 19, wanda kowa ya san aiki da muka yi a wancan lokaci. Kuma cikin yardan Allah, last year na zazzaɓi coordinators da ke different state na 19 nan, na yi empowering ɗinsu da ɗan kuɗi na godiya akan abin da suka yi mana. Kuma ina tabbatar muku a Kaduna State ma akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin da na ɗan zakulo da yau su ma za a empowering ɗinsu da ɗan wani abu. Don Allah ku tafa musu, waɗannan coordinators. Kuma muna yin haka ne saboda a yi koyi. Wannan campaign na door to door, kuna ji, ba ruwanmu da crowd, a mu kira mutane a cika, mu biya kuɗi a cika mana hall. Na imani hall ɗin nan gaba ɗaya ƙungiyarmu ne, 'yan staff ɗin wannan ɗinmu ne, members ɗinmu ne a wurin nan. Ba wanda aka ba ko sisi ya zo wannan nan, ko ba haka ba? Muna aiki ne grassroots, gida da gida, ɗaki ɗaki, lungu lungu, har cikin toilet za mu fito da mace ta fito ta yi zaɓe. So we believe in cewa mutane su fito gida gida, ba a taru a yi crowd ana ihu a ba su abu su gudu, ba za su yi zaɓe ba. Kuma wannan ƙungiya ɗinmu, wannan door to door ɗin da muka yi, muna so kowane local government ta tabbatar kowane coordinator tana wurin da na wani kowane local government. Akwai takarda da za mu raba muku, booklet, wanda kowane local government ina so a cika min da ita. Kowane local government ina so ga mata 30,000 an yi rajistar ta a cikin wannan wurin, kowane local government. Wannan target ne na baku. Kuma wallahi akwai babban alkhairi, akwai kuma babban reward da za mu yi muku wanda suka aikata wanda 30,000 nake so fa kowane local government mace ta rajista. Kun san ta, tana da kati, kun san nambanta, za ku ba ta tag na Arewa, kun san member din Arewa Women for Tinubu ce. Kuma saƙon da minista na works ya bani da nan dan Modi, gwamnan Jigawa, in gaya muku cewa wannan aikin aka yi, insha Allah su kaɗai ma za su sponsor wannan ƙungiya. Za a bi ku, za a muku alkhairi, kowa zai lasal roman demokaradiyya. So ina jaddada muku, don Allah, akwai coordinator sun zo, za mu baku wannan, me yake da suna, book din da sakatare. Duk kowane local government akwai coordinator da sakatare a wurin nan. Kuma mun tanadar muku kuɗin shan ruwa da za a ba mu kowa. Ba zan faɗa ko nawa ba ne saboda kada member su mana yawa, ko ba haka ba? So saboda haka abin da za mu yi yau kenan. Kuma za mu ba mu tsofaffin membobinmu da suka yi mana aiki su ma ɗan ladan aiki da suka yi, su ma su lallasa. Sannan kuma ina miƙa godiya na ga Malam Sanata Uba Sani. Uba Sani, 2 plus 2, 4 plus 4, insha Allahu za mu buga gangan siyasa, za mu shiga gida-gida for Asiwaju da Uba Sani, insha Allahu. Uba Sani! Uba Sani!
Masa ruwa. Sa'a Dogon Bauchi Foundation, ba mu ruwa sa'a. Amanar gwamna ikon Allah, Hajiya Sa'a. Ke dai kin zama tole tafi, Hajiya Sa'a. Masu rubuta abin alkhairi, Hajiya Sa'a. Amanar Malam Uba Sani, ba mu ruwa sa'a. Gun mai bo aka ɗau gyaɗa, mai mana ce sa'a, mai aiki Hajiya Sa'a. Kai mai son ci gaban jihar mu Kaduna, mu je sa'a giwa. Sa'a Dogon Bauchi Foundation ya zama mai dubu.
To mai sauraro, da kuma haka za mu ja labulan wannan shiri na musamman Game da ƙaddamar da ƙungiyar Arewa Women for Tinubu and Uba Sani Door to Door Campaign da kwamishiniya hukumar ƙidaya ta ƙasa Hajiya Sa'adat Dogon Bauchi ta samar kana ta ƙaddamar. Godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo gare ku cikin nasara. Kamfanin Basa Taya Multimedia Concept ne shirya muku shirin ke cewa mu kasance lafiya.
Gwamna Uba Sani.
Yawa!